إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin a gidan wannan talabishin mai albarka na Sunna TV domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Minhajul Muslim, tsarin rayuwar musulmi, wallafar Abubakar Jazairi rahimahullahu ta'ala. Idan uwa ba su manta ba, wannan shine darasi na takwas a cikin jerin giyan karatuttukan da muka gabatar a cikin wani littafi mai albarka, kuma muna a cikin fasali na takwas ko tara wanda yake bayani akan imani da annabtar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da malam yake kwaro muna daga cikin dalilai na Alkur'ani da suke nuna cewa lallai shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Mun tsaya akan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Muhammad bai kasance ba ma'aifin ɗaya daga cikin mazajenku, sai dai ya kasance manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa na ƙarshe daga cikin annabawa. Malamai suke cewa yana daga cikin hikimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya bai bar ma annabi ‘ya'yansa maza a raye ba, don saboda da a ce Allah ya bar masa ‘ya'ya maza a raye, to da za su iya su yi gadon shi, ko mutane su yi tsammanin ai shi annabta gado ne, don haka ɗiyan shi za su gade shi a annabta. Shi ne na tsammanin Malik bin Anas yake cewa, Anas bin Malik ke cewa: law kana Ibrahima hayyan lakana rasulan nabiyya. Da a ce Ibrahim ɗan manzon Allah, wanda shine daga cikin maza shine na ƙarshe da ya rasu cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da a ce ya kasance raye da ya kasance annabi manzo. To wannan hikimar ta sa Allah Maɗaukakin Sarki baya bar ma manzon Allah ‘ya'yansa maza a raye. To sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a gaba, fi qawli, kuma a cikin faɗin Allah Maɗaukaki: اقتربت الساعة وانشق القمر. Kiyama ta kusa domin wata ya tsage. Wannan mas'alar za mu ganta a nan gaba, ita ake ce ma hadithatu shaqqil qamar, ma'ana tsagewar wata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qawlihi, da kuma a cikin faɗinsa: inna a'tainaka al-kautsar, lallai mu muka baka tabki na alkautsar, wannan muka ga bayaninsa a can sama. Duk wani labari ne da Allah yake badawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna dalilin annabtarsa. Wa qawlihi, da kuma faɗinsa: wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kuma da sannu Ubangijinka zai baka har ka yarda. Wa qawlihi, da kuma faɗinsa: asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Akwai tabbacin Ubangijinka Ya tayar da kai a matsayi wanda yake godadde, wanda mun gan shi a can sama cewa muqamul Mahmud shine shafa'atul kubra, ceto mafi girma da manzon Allah zai yi na yan wuta su je wuta, yan aljanna su je aljanna, ma'ana ayi hisabi. Wa qawlihi subhana, da kuma faɗin Allah tsarki ya tabbata a kansa, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi ma Allah biyayya kuma ku yi ma manzo biyayya. Wani manzo ake nihi? Ya zo da ma'arifa, kenan ana nihin manzon Alkur'ani, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qawlihi, da kuma faɗin Allah Maɗaukaki, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allah yake cewa ka ce musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kana aba'ukum, in iyayenku sun kasance da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da kuma matayenku da danginku da dukiyar da iktaraftumuha ay iktasabtumuha, kuka tara kuka nema, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma wani kasuwanci da kuke tsoron yankewarsa ko katsewarsa ko asararsa, da kuma wasu gidaje da kuka yarda da su wuraren zama, ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, su suka yi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzonsa, wa jihadin fi sabili, da kuma jihadi a hanyar Allah, fatarabbasu, to ku yi jira, ku yi ta abun nan, hatta ya ci Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wa fi qawlihi, da kuma faɗinsa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'umma da aka hutar a cikin mutane. Wace al'umma ake nihi? Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qawlihi, har yanzu da kuma faɗinsa, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Kuma kamar haka ne muka sanya ku al'umma wadda take tsaka-tsakiya, wasatan ay adila, al'umma wadda take mai adalci, mai al'umma adila mafificiya. Duka kalima ta wasat tana zakuwa da al'adila, tana zakuwa da al'afdal. Ina al'umma mafificiya, litakunu shuhada'a 'ala nas, don ku kasance masu shaidu akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kun manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance akan ku mai shaida. Domin mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ne al'ummar da za su yi shaida ga gaba ɗayan annabawa da suka gabata akan cewa sun isar da saƙo, domin Allah ya ba mu labarin a Alƙur'ani. To mu kuma waye zamantowa mai shaida akan mu? Shine annabi. Sai Allah ke cewa wa sai malaki cewa qawlihi la ilaha illahu, da kuma faɗin sa babu abin cancanta da bauta sai shi. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Allah ya ce ka ce idan kun ce kuna son Allah, idan har kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wannan aya ta sabka ne akan Yahudawa, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne 'Ya'yan Allah kuma masoyansa. Sai Allah ya ce in dai har da gaske ne ku masoya Allah ne, to ku bi manzon Allah, Allah zai so kuma ya gafarta muku zunubanku. Wannan ayar kenan sai ta karyatar da su, domin ba su bi manzon Allah ba sai wasu tsiraru daga cikin su. Wannan ayoyin gaba ɗayan su suna ba mu labarin yadda Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya labarta a Alkur'ani da cewa lallai Muhammad manzonsa ne, annabinsa ne. Dalili na gaba ya ce ikhbaruhu sallallahu alaihi wasallam, labarin da manzon Allah ya bayar da kansa an nubuwatihi akan annabtarsa, wa khatmin nubuwati biha, da kuma liƙe annabta da ita, wa an wujubi ta'atihi, da kuma wajabcin biyayya gare sa, wa umumi risalatihi, da kuma gamewar saƙonsa, fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin faɗinsa, ana nabiyyu la kadhib, ni annabi ne ba ƙarya ba, ana ibn Abdul Muttalib, ni ɗan Abdul Muttalib ne. Wa fi qaulihi, har yanzu kuma a cikin faɗinsa, inni Abdullahi, lalle ni bawan Allah ne, wa khatamun nabiyyin, kuma cikamakin annabawa, wa inna Adama lamujandalun fi tinatihi, lalle annabi Adam yana a daskare a cikin ƙasarsa. Ma'ana abin da manzo Allah yake nihi, an ƙaddara ni cikin ne na ƙarshen annabawa tun kamin ma a aihi annabi Adam, tun annabi Adam yana cikin ƙasarsa. Tun wannan lokacin an ƙaddara an rubuta da cewa ni ne ƙarshen annabawa. Wa fi qawlihi, da kuma a cikin faɗinsa, mithli wa mithlul anbiya'i min qabli, misali na da misalin annabawa kamina, ka mathali rajulin, kawar misalin wani mutum ne, bana baitan, da ya gina wani gida, fa ahsanahu, sai ya kyautata sa, wa jammalahu, ya ƙawata sa, illa mawdi'a libnatin wahidatin, sai dai wurin aza ɗan birgi guda, shi kaɗai ne ya yi naƙasu. Fa ja'ala nasu yatufuna bihi, sai mutane ga su suna kikkewayawa ga gidan, wa ya'jabuna lahu, suna mamakin gidan yana birge su, wa yaquluna, suna cewa halla wudi'at hadhihi libna, ina ma a ce an sanya wannan ɗan birgin sai kyawun ya ƙara cika. Sai manzo Allah ce fa ana libnatu, to ni ne wannan ɗan birgin da za a cika kyawun da shi, wa ana khatamun nabiyyin, kuma ni ne cika maki ƙarshen annabawa. Wa fi qawli, har yanzu kuma a cikin faɗin sa, wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda rayuwata take a hannunsa, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, hatta akuna ahab, har sai na kasance ni ne mafi soyuwa zuwa gare sa, min waladihi, daga ‘ya'yansa, wa walidihi, da ma'aifinsa, wan nasi ajma'in, da kuma gaba ɗayan mutane. Ashe min lawazimil iman taqdimi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala mahabbati ghairi. Shine daga cikin abin da yake tabbatar da cikar imani shine mai yake da suna gabatar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran soyayya. Shine wani mai hikima yake cewa huwa al-muqaddamu fi nafsi ala nafsi wa ahli baiti wa ahbabi wa khullani. Shine nake gabatarwa, shine nake so hiye da ma kan kaina, balantana ‘ya'yana da abokaina. Wannan shine kenan. Ali yake cewa wa qawluhu, da kuma faɗin manzon Allah, kullukum yadkhulul jannata illa man aba, dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Qalu, suka ce, wa man ya'ba ya rasulullah, wa zai ki ya ma'aikin Allah? Qala, ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini biyayya zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba min to ya kiya ne. Ashe sai nuna cewa shiga aljanna da shiga wuta ya ta'allaka ne da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin biyayya ga manzon Allah shine gaba ɗaya biyayya ga Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu, Allah yake cewa in kuka yi ma manzon Allah biyayya To kun shiryu. Sai a gaba Malik ke cewa wa fi qawlihi, kuma a cikin faɗinsa, innar risalata wan nubuwata qad inqata'at, lallai manzanci da annabta ya katse, fala rasula ba'di, dan haka babu manzo bayana, wala nabiyya, kun babu annabi. Wa fi qawlihi, har yanzu kuma a cikin faɗinsa, fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abubuwa guda shidda. Wannan kaman ba su kaɗai ba ne, sai dai su ne wanda maza Allah ya zano a cikin hadisi a wuri guda. Domin idan kuka lura akwai abubuwan da idan za ku lura idan muka fasara akwai abubuwan da muka faɗi can baya wanda a nan babu su. Na farko sai manzon Allah ya ce u'titu jawami al-kalimi, an bani matattarar kalimomi. Me ake nuhi da matattarar kalimomi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan iya ya faɗi jumla guda, kalima guda biyu, amma idan aka zo fassara ta za a iya a rubuta littattafai a ƙarƙashinta. Misalin faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, dukkanin ayyuka sai da niyya. Kaga wannan kalimar ana iya a rubuta littattafai akan wannan. Misalin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a addinun nasiha, addini nasiha ne. Wannan duka suna ɗaya daga cikin muke da suna jawami'ul kalim, kalmomi guda biyu amma kuma su tar kalmomi guda, kalmomi masu yawa. Kamar yadda akwai wani littafi wanda muka yi daura a kansa a garin Tawa, wanda littafin shi ma ya ƙunshi irin wannan hadisan ne. Sunan littafin a mai da suna 40 hadithan min kalimataini, hadisai guda 40 wanda dukkaninsu da kalima biyu ne aka yi su. Ma'ana hadisai ne wanda suka zo da kalma biyu, wanda kuma in za a yi bayanin su za a tattara abubuwa masu yawa a ciki. Wannan littafin mun yi daurarsa a cikin ini guda. Mala yake cewa a gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa nusirtu birru'abi, kuma an bani cin nasara da jeho tsoro a cikin zuciyar makiya. Ma'ana yana daga cikin abin da musulmai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su shine na maƙiyansu suna tsoron su komi ƙarhin maƙiyan. Wannan ƙasashen na Amurka da Rusiya da sauransu masu taƙama da makamai wanda ba mai irinsu, dukkanin wannan makaman ba sa hana musu jin tsoron musulmai. Duk tsaron da ke da kwai a cikinsu, da mutum guda zai zo ya kabbara Allahu akbar, da gaba ɗayansu za su hirgice. Wannan shine kenan. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya sama haiba da Allah ya sama musulunci ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An bani cin nasara ta hanyar jeho tsoro a cikin zukatan makiya. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma an halatta mini ganima. A sauran annabawa idan aka yi yaƙi aka ƙare duk abin da aka samu na makiya, wani amfani, wasu dawakai, wasu dukiyoyi, gaba ɗaya za a tattara su a wuri guda ne a ƙone, ko kuma a jira wuta ta zo ta canye su. To amma mu kuma sai al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai aka halatta mana cin wannan ganimar. Ma'ana ganima shine abin da ake samu a wajen yaƙi idan aka yi yaƙi na addini. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, kuma an sanya mini ƙasa ta kasance masallaci a gare ni kuma abin tsarki a gare ni. Masjidan masallaci, wa tuhuran da abin tsarki. Me ake nufi da masjidan wa tuhuran? Shine a duk inda sallah ta kama ka, kana tare da ƙasa, ita ce abin arwallanka, kana tare da ƙasa akan ta za ka yi sallah. Me abin arwallanka? Ƙasa shine taimama. Za ka yi taimama kuma ka buga sallarka. Wannan sauƙi ne a musulunci, wanda a wasu addinan wanda ba wannan ba, duk inda kake in lokacin sallah yayi sai ka je a inda ake sallar na, inda aka keɓance na sallar nan kai sallar, ko kilomita nawa za ka yi, ba a san wannan sallar sai ka zo a can. Misali addinin Yahudawa, Dole sai ka zo a sauma a can za ka yi sallah. Amma mu kuma a musulunci wa duk inda kake lokacin sallah yayi za ka iya kai arwalla ka yi sallarka a wannan wurin, kuma Allah ya karɓi ibadarka. Na gaba, wa ursiltu ila al-khalqi kaffatan, kuma an turo ni zuwa ga halittu gaba ɗaya. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗi a can baya, daga cikin hususiyarsa shi annabi ne na kowa, nasaru, Yahudawa, majusawa, 'yan Afirka, 'yan Asiya, 'yan Amurka, 'yan Turai, dukkaninsu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabinsu ne. Amma shi kuma annabi Isa an turo sa ne zuwa gaba nasaru. Annabi Musa an turo sa ne zuwa gaba zuwa ga Yahudu, mutanen da suke a wani wuri keɓantacce. Shi yasa zaka gani a lokacin baya a zamani guda za a iya samun annabi kaza, annabi da yawa. A zamani kaza za a iya samun annabi kaza. Misali lokacin Annabi Ibrahim ga akwai annabi Lut, lokaci guda suka yi da abin da ya kama da haka. To mu kuma misali kuma lokacin Annabi Musa tare da shi akwai annabi Harun, kun ga lokaci guda suka yi. Amma shi kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai yake a zamaninsa, annabi ne na kowa. Sai manzo Allah yake cewa wa khutima bi annabiyuna, daga cikin abin da aka fifita ni da shi shine ni ne na ƙarshen annabawa, ni ne cikamaki na annabawa. Wa qawlihi, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani faqad ata Allah. Duk wanda ya mini biyayya to yayi ma manzon Allah biyayya, to yayi ma Allah biyayya. Wa man asani faqad asa Allah, wanda kuma ya saba min to ya saba ma Allah. Wa man ata'a amiri faqad ata'ani, duk wanda yayi ma wanda na nada a matsayin shugaba biyayya to ya mini biyayya. Wa man asa amiri, duk wanda kuma ya saba ma wanda na nada a matsayin shugaba faqad asani, to haƙiƙa ya saba mini. Shi yasa sahabbai idan za su je a wani balaguro da manzo Allah ya tura su, in sariya ce in menene, duk wanda manzo Allah ya nada a matsayin shugaba suna masa biyayya ta ido da ba tare da shayayya ba. Har ma ta kai ga wataran manzo Allah ya tura wasu a wajen yaƙi, ana cikin tahiya a wajen komowa sai shugaban ya ce musu ku tattara wuta. Duka suka tattara, a tattaro itace. Aka shiga, aka shiga, aka shiga, aka tattaro itace. Bayan sun ƙara tattara itace, ce a kunna wuta, aka kawo wuta aka kunna. Bayan sun kunna wuta ta ci ta ci a ci balbal, sai ce musu to ku hada a cikin wutan nan. To aka tsaya. To manzo Allah ya ce duk wanda ya yi saba ma shugaban shi, shugaban da ya naɗa to ya saba ma manzo Allah, wanda ko ya saba ma manzo Allah ya saba ma Allah. Kenan ya zamu yanzu dole mu shiga ko? Wasu suka ce a shiga, wasu suka ce a ba za mu shiga ba. Wasu suka ce ah, ai abin da ya kane musuluncin dan gudun wuta, to kuma in shiga musuluncin kuma a ce mini in shiga wuta, kai ba zan shiga ba. Da ƙarshe dai gaba ɗayansu babu wanda ya shiga. Da aka zo aka labarta ma manzo Allah sai ce law kharajuha ma dakhaluha ma kharaju minha, law dakhaluha ma kharaju minha. Da sun shiga wutan da ba su wuta a cikin ta ba. Dan me yasa? Innama ta'atu fi ma'ruf. Domin ita biyayya ana yin ta ne a cikin abun da ba na sabon Allah ba. Domin sabon Allah ne mutum ya halaka kansa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku jiwa kanku a cikin halaka, kada ku kashe kanku. Duk wanda ya sa ka kashe kanka, kashe kanka kenan ya sa ka saba ma Allah. Kenan wannan shine a taƙaice dai wa masu girma, yi ma wanda suke manzon Allah ya naɗa su a matsayin shugabanni biyayya, yi ma manzon Allah biyayya ne. Yin manzon Allah biyayya kuma yi wa Allah biyayya ne. A wannan zamanin masu wannan ragamar, masu wannan matsayin, masu wannan galar su ne malumai. Domin manzon Allah yake cewa al'ulama'u warasatul anbiya, malumai su ne magada annabawa. Wa innal ulama'a wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Sai manzo Allah nuna mana ya aka yi malamai suka zamanto magada annaba. Yace annabawa ba su bar gadan kuɗi ba, walakin warrasul ilma, Sai dai su gadon da suka bari shine ilimi. Faman akhadahu akhadha bi hadhin wafirin. Da haka duk wanda ya ɗauki wannan ilimin, to ya ɗauki rabo mai girma. Kenan dai a taƙaice masu wannan matsayin su ne malumai. Allah ya ƙara muna ƙwarin gwiwa na yi musu biyayya, sannan kuma ya gafarta muna fanɗari musu da muke yi. Wa qawlihi, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal jannata hurrimat alal anbiya kullihim. Aljanna an haramta ta gaba ɗayanta akan annabawa. Ah, inda an tsaya na aida shi ɗan gaban kai faɗi. Idan an haramta aljanna ga annabawa, to kai fa sa kayanka mota, ina ne matsayinka? An haramta aljanna gaba ɗaya akan annabawa hatta adkhula, har sai na shige ta, niwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ni na ba kaina wannan matsayin ba, Allah ya bani. Wa hurrimat ala al-umami hatta tadkhulaha ummati. Allahu akbar. Kuma an haramta aljanna ga gaba ɗayan al'umma, sai dai al'umma ta shiga sannan. Na'am, wannan shi ake cewa iktabasna min nurihi, albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. Dalilin albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar sama suka samu wannan albarkar. Ba annabin da zai shiga aljanna sai annabin mu ya shiga. Ba al'ummar da za ta shiga aljanna sai al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta shiga. Allah ka kara mun daraja. Kafana sharafan an kunna min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ishe mu alfahari, ya ishe mu daraja, kasancewar mu daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La ilaha illallah. Allah ka kara mana san manzon Allah. Mali yake cewa wa qawlihi, da kuma faɗinsa, idza kana yawmul qiyamati kuntu imamal anbiya. Idan ya kasance ranar tashi alqiyama zan kasance shugaban annabawa, wa khatibuhum, kun mai magana da yawunsu, wa sahiba shafa'atihim, da kuma abocin cetonsu, wala fakar. Kun ba na faɗi wannan ba ne dan alfahari, dan Allah ne ya bani wannan matsayin kuma ya umarce da in faɗi, shi yasa na faɗi, amma in ba shi ba da ba ma za ku ji ba. Wa qawlihi alaihi salam, da kun faɗin sa, aminci Allah ya tabbata a kansa, ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban 'ya'yan Adam ranar tashin alkiyama, wa awwalu man yanshaqqu anhu alqabru yawmal qiyama, kuma farkon wanda kabari zai tsage ya hito ranar tashin alkiyama, wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, kuma ni ne farkon mai ceto, kuma ni ne farkon wanda zai me yake da suna za a ba damar ya ceto. Wannan yawa masu girma dukkanin su dalilai da suke nuna annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga bakinsa, bayan mun faɗi dalili daga Allah Maɗaukakin sarki da kansa. Na huɗu, Mala ya ce shahadatu Taurat, shaidar shaida da Attaura wal Injil, da Injila suka yi, bi bi'isatihi sallallahu alaihi wasallam, da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bi risalatihi, da kuma mai yake da suna manzancinsa, wa nubuwatihi, da kuma annabtarsa. Da shaidar da Attaura da Injila suka yi akan turowar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabtarsa da manzancinsa da annabtarsa. Wa tabshiru kullin min Musa, da kun bisharar da kowanne suka yi na Annabi Musa wa Isa da Isa bihi sallallahu alaihi wasallam, game da zakkuwarsa, ma'ana da bisharar da kuma Annabi Musa da Isa suka yi akan cewa manzon Allah zai zo. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa fi ma hakahu an Isa, game da abin da ya ba da labari daga Annabi Isa.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Kuma a yayin da Isa ɗan Maryam ya ce, ya ku bani Isra'il, lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku, mai gaskata Abun da yake a gabana na Attaura, kuma mai bishara, mai albishir da wani annabi da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki yake cewa:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Allah ya ce wa'inda suke bin manzo annabi ba ummiye wanda yajidunahu maktuban indahum, wanda suna samunsa a rubuce a wajensu, ma'ana su Yahudawa, fi Taurat, a cikin Attaura, wal Injil, da Injila, ya'muruhum bil ma'ruf, yana umurtan su da kyaukyawa, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hanin su game da mummuna, wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu kyaukyawa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu mummuna aiki. Wannan kenan daga Alkur'ani ne. To akwai wanda zai iya cewa bai yarda da Alkur'ani ba, maki bai yarda da Alkur'ani ba, amma ya yarda da Attaura, ya yarda da Injila. To sai aka maka dalili daga Attaura. Laraba ke cewa alhaqqu ma shahidahu al'adu, gaskiya mafi girma ita ce wadda maƙiyinka zai tabbatar maka da ita. Ma'ana maƙiyan addini wanda ba su yarda da Qur'ani ba su yarda da Attaura. To Attauran ma ya zo da bayanin annabta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce wa ja'a fi Taurat, ya zo a cikin Attaura, Annabi Isa yake musu, Musa yake ce musu: saufa uqimu lahum nabiyyan mithlaka. Allah Maɗaukakin sarki, Annabi Musa ya faɗi a cikin lafazi na Allah Maɗaukakin sarki a cikin Attaura: saufa uqimu lahum nabiyyan mithlaka, da sannu zan tsayar musu da wani annabi misalinka, min baini ikhwanihim, a cikin ‘yan uwansu, wa aj'alu kalami fi fihi, in sanya magana ta a cikin bakinsa, wa yukallimuhum bi kulli shay'in amuruhu bihi, zai musu magana da dukkanin abun da na umurce su da shi. Wa man lam yuti kalamahu, duk wanda bai biyayya ba da maganarsa, alladhi yatakallamu bihi bismi, wanda yake magana da ita da sunana, fa ana akunu almuntaqimu min dhalik, to zan kasance mai damƙa ga wannan. Mali ce fa hadhihi bushara, wannan busharar athabita wadda ta tabbata fi Taurat, a cikin Attaura, al-yawma, hatta a yau, tashhadu bi nubuwwati nabiyina, da take tana shaida ga annabcin annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wa risalatihi, da manzancinsa, wa wujubi ittiba'ihi, da kuma wajabcin binsa, wa luzumi ta'atihi, da lazimtar biyayya gare sa. Wa hiya hujjatun 'ala al-yahud, wannan hujja ce akan Yahudawa. Wa in ta'awwaluha wa jahaduha, ko da ko a ce sun yi tawilinta, sun kore ta. Fa qawluhu ta'ala, domin faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan attaurakin: saufa uqimu lahum nabiyyan, da sannu zan tsayar musu da annabi, yashhadu bila shak, yana shakka ba ta yana shaida ba tare da shakka ba, bi nubuwatihi, ga annabtarsa, wa risalatihi, da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam. Idil mukhatabu huna huwa Musa, domin wanda me yake da suna yake magana a nan, idil mukhatibu huna huwa Musa, mukhatabu huna huwa Musa, domin a nan wanda ake ma magana shine Annabi Musa. Wa huwa nabiyyun wa rasulun, kuma shi annabi ne manzo. Wa man kana mithlahu, kuma wanda yake kasancewa kwatamkacinsa, huwa nabiyyun wa rasul, shine wanda yake annabi manzo. An gane da kyau ko? Abin da malai ke nihi a nan, Da Allah ya ce a cikin Attaura zan tsayar musu da annabi wanda yake kwatankwacinka. Kwatankwacin Annabi Musa shine wanda zai kasancewa annabi kuma manzo. To manzon Allah ma haka yake, annabi ne kuma manzo. Kun bayan Annabi Musa ba a samu wani annabi manzo ba in ba Annabi Isa ba, wanda shi kun bayanin sai zo a gaba. To sai yake cewa wa man kana mithlahu, sai yake cewa wa qawluhu, faɗin Allah, min baini ikhwanihi, a tsakanin ƴan uwansa, sarihun fi annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bayani ne ƙara da cewa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin a nan Allah bai ce ba zai zako zai kawo manzo a cikinsu, sai ce a cikin ƴan uwansa shi manzon. An gane da kyau ko? Kenan na Annabi Isa ya hita, tun da shi Annabi Isa shi ma asali cikin Yahudawa yake, cikin tsatson Annabi Musa ne alaihi salam. Yace wa qawluhu, faɗin sa, wa aj'alu kalami fi fihi, zan sanya kalama magana ta a cikin bakinsa, la yantabiqu illa ala nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baya daidai da kowa in ba akan annabin mu Muhammad, li'annahu huwa alladhi yaqra'u kalam Allah, domin shine yake karanta maganar Allah, wa yahfazuhu, kuma yake haddace ta, wa huwa alqur'anul karim, shine maganar da ake cewa shine alqur'ani mai girma. Wa qawluhu, faɗin sa kuma, yukallimuhum bi kulli shay'in, yana musu magana da dukkan komai, shahidun kadhalika, shi ma mai shaida ne a haka yanzu. Idin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah takallama bi ghaibin, yayi magana da gaibi, yayi magana da wani abu na ɓoye, lam yatakallam bihi nabiyyun siwahu, wanda ba a taɓa samu wani annabi da ya magana akan sa ba in ba shi ba. Id akhbara bi ba'd ma kana, domin ya ba da labarin wani sashen abin da ya kasance, wa ma yakunu, da abin da zai kasancewa, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alqiyama. Wannan dalili ne na annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga At-Taura. Wa jaa fi At-Taurat, har yanzu kuma ya zo a At-Taura, ma nassuhu, abin da yake nassin maganar, gundarin maganar, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna arsalnaka mubashiran, lallai mu mun turo ka mai bushara, wa nadhiran, kun mai gargaɗi, wa hirzan lil ummiyina, kuma ka kasance garkuwa ga ummiyai, su ne Larabawa, anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli, kun manzona, sammaituka almutawakkil, na sunanta maka almutawakkil, ma'ana mai dogaro ga Allah, laysa bi faddin wala ghalidin, kai ba mai mummunan ɗabi'u ba ne ko kuma mai tsanani, wala sakhabin fil aswaq, ko kuma mai ɗaga sauti a kasuwa, wala yadfa'u sayyi'ata bisayyi'a, baya kuma maida mummuna da mummuna, walakin ya'fu wa yasfah, sai dai yana afuwa kuma yana yahewa, yana afuwa yana yin kawo bai gani ba, kuma yana yahewa, yana gafara. Walan yaqbidahu Allah, kuma Allah ba zai ɗauki ransa ba hatta yuqima bihi al-millata al-auja, har sai ya tsayar da ta hanyar shi hanya wadda take karkatatta, har sai ya tsayar da ita, bi an yaqulu la ilaha illallah, ta hanyar mutane su ce la ilaha illallah, fa yaftaha bihi a'yunan umya, sai ya buɗe ta hanyarsa idanu wanda suke makahi, wa adhanan summan, da kuma kunnuwa wanda suke kurame, wa quluban ghulfan, da kuma zukata wanda suke me yake da suna liƙaƙi. Wannan yan uwa masu girma, wannan nassin na da ya zo a cikin Attaura ya zo a hadisi wani ɗaya daga cikin manya-manyan Yahudawa, malumai daga cikin Yahudawa, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi. To wataran manzon Allah na zaune a cikin sahabbai, sai ya zo Yana zakkuwa ya ci kwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce biya ni kuɗi na, biya ni bashin da nake biyar ka. Yana yin haka sai Umar ya zaro takobi ya yi cikin shi, sai manzon Allah ya ce a'a, ni da shi ba haka muke buƙata ba. Abin da muke buƙata ka umurce ni da in biya shi, shi kuma ka yi mishi nasiha da ya kasance mai tausasawa a wajen neman alhakin bashin da ake biyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya kai wani da na karɓi bashinka, ai ga lokacin da muka yi zan biya ka. Ya ce eh, to ai lokacin bai yi ba ko, amma kuma yanzu gashi ka zo kana so. Manzo Allah na faɗin maganar kuma yana murmushi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbai ya je ya biya shi abin da yake bin sa kuma ya ƙara masa da irinsa. Wannan mutumin sai ya saki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da baya. Yana tahiya sai Umar ya bi bayansa. Sai Umar ya ce masa, me yasa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan cin mutuncin a cikin mutane? Sai ce, ya kai Umar, ka san ni wane ne? Ya ce a'a. Ya ce to ni ne wane. Ya ce malamin Yahudawan da nake jin ana faɗi? Ya ce eh ni ne. Ya ce to me yasa kai hakan ga? Ya ce duk wata siffa da aka gayi a cikin Attaura na Muhammadu na gansu game da shi, sai siffa guda, shine da aka ce la yadfa'u sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu wa yaghfir. Baya mai da mummuna da mummuna, sai dai yana afuwa yana kyalewa. Kaga mummuna ne na masa, domin lokacin ma amsar bashin bai yi ba, amma na zo na ci kwalar sa kaza, amma kuma tare da wannan bai mai da mummuna ba, sai ya biya ni lokacin biyan bai yi ba har ma ya ƙara mini. Ya ce to shi yasa na mishi wannan cin mutuncin dan in gani har zai mai da mummuna da mummuna. A wata riwayar yasbaqu afuhu ghadabuhu, afuwarsa tana riga hushinsa. An gane da kyau ko? A wannan lokacin wannan ba Yahudan ya shiga a musulunci domin siffar da ya gani a cikin littafin suna At-Taura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. Ina a takaicen uwa masu girma, wannan asarkin yana nuna muna me yake da suna, yana ƙara fassara muna wannan maganar da ta zo a cikin At-Taura. Malai ce wa ja'a fiha aidan, ya zo har yanzu a cikin At-Taura, hum agharuni bi ghairillah. Allah yake cewa sun sanya mini kishiya da wani wanda ba Allah ba. Wa aghdabuni bi ma'budatihim al-batila, sun fusatantar da ni da wasu abubuwan bautarsu wanda suke lalatattu na banza. Wa ana aghiruhum bi ghairi sha'bin, ni kuma zan sanya musu kishiya da wasu jama'a wanda ba su ba. Bi sha'bin jahilin, da wasu jama'a wanda asalinsu jahilai ne. Wa bi sha'bin jahilin aghdabuhum, da wasu al'umma wanda suke jahilai zan sanya su, zan ba su, zan bakanta musu rai. San ko an gane da kyau ba. Allah ya ce Yahudawa sun sanya mini kishiya da wani wanda ba ni ba Allah, sun ce Uzairu dan Allah ne, sun bauta ma dan baraki, sun fusatattar da ni, sun jawo hushina, sun bakanta mini rai da abubuwan da suka bauta ma na banza. Ni kuma zan sanya musu kishiya da wasu al'umma, zan ɓata musu rai da wasu al'umma jahilai. Su waye jahilai? To ga sunan malam ya ƙarin bayani. Malai ce fa qawluhu wa bi sha'bin jahilin, faɗin Allah da wasu al'umma wanda suke jahilai, sarihun, ƙarara yake fi annahu sha'abul arabi, akan cewa larabawa ne. Idh huwa sha'abul jahilu, domin su ne al'umma jahilai qabla bi'thatihi sallallahu alaihi wasallam, kamin a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe Allah ya yi wannan ne da ya zaɓi larabawa a lokacin duniya Su ne jahilai, su ne wanda ba su san komai ba, wanda aikinsu shine yaƙi da kisan kai da shaye-shaye da zubar da jini. Allah ya zaɓe su ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikinsu don saboda ya bakanta ma Yahudawa rai. Shi yasa ai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, sun ki imani da manzon Allah ne ya zo ba a cikin kabilar su dan hasada. Ta haka za a zaɓi jahilar al'umma a ce wai cikin su ne annabi zai zo. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan, wannan ita ce hikimar. Malai ce hatta innal Yahuda kanu yusammuna al-araba bil ummiyin, har sai da yake Yahuda suna sunanta ma Laraba da ummiyai. Laraba, Yahuda suka sama Laraba wannan sunan, sai Allah ya tahiyar da wannan sunan dan ya bakanta musu da rai. Jahilan ko eh jahilan ne, amma kuma a cikin su na zaɓo annabi. Jahilan ne ko eh jahilai ne, amma kuma yanzu na fifita su akan ku. Kama ja'a fiha kadhalika, kamar yadda har yanzu kuma ya zo a cikin At-Taura, fala yazulu al-qadib min Yahuda. Hukunci shine al-qadib, ma'ana hukunci da annabta ba zai gushe ba a cikin kabila ta Yahuza, ‘ya'yan jikokin Yahuza, Yahudawa. Wal mudabbiru min fakhidhihi, da kuma masu jujjuya al'amurra daga cikin jikokinsa, hatta ya ji alladhi lahul kull, har sai ya zo wanda komi a gare sa zai komawa. Wa iyyahu tantazirul umam, kuma shine al'ummomi suke jira. Faman dhalladhi intazarathu al-umam siwa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mala ce to wane ne al'ummomi suka yi jira in ba manzon mu ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wala siyaman, kuma musamman al-yahudu, Yahudawa, faqad kanu akthara an-nas intizaran lahu, sun kasance su ne suka yi kowa yawan jiran shi. Ana Yahuda sun yi kowa yawan jiran wannan annabin da mi da aka ce musu hatta ya je alladhi lahul kull, har sai wanda komi gare sa yake ya zo. Bi i'tirafatihim as-sariha, kuma wannan da yardansu da itirafin da suka yi na ƙarara. Walakin al-hasada, sai dai hasada, huwa alladhi harramahum al-iman bi, hasada ita haramta musu imani da shi manzon Allah, wattiba'ahu sallallahu alaihi wasallam, da binsa. Qala ta'ala, Allah madaukake ke cewa
وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Kuma kamin haka su Yahudawa, wa kanu sun kasance, min qablu kamin haka, yastaftihuna suna alfahari, suna izgili akan wanda suka kafirta, akan cewa ai akwai annabin da zai zo, in ya zo za mu haɗa gwiwa da shi mu hallaka ku. Kenan sun kasance suna alfahari akan waɗanda suka kafirta da shi. Falamma ja'ahum ma arafu, a lokacin da abun da suka sani ya zo musu, annabin, kafaru bi, sai suka kafirce masa. Fala'natullahi alal kafirin, la'antar Allah ta tabbata akan kafirai. Wannan kenan dalilai ne da suka zo a cikin Attaura da suke tabbatar da annabta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mali ce kama ja a fil Injil, kamar yadda kuma ya zo a cikin Injila, albisharatu taliya, bisharori masu zuwa. Na farko, fi tilkal ayyam, a cikin wannan kwanakin, ja a Yohanna al-Mi'dan, Yohanna al-Mi'dan ya zo. Yohanna shine a cikin addinin Yahudawa, Yahuda muke da suna Nasaranci shine muke da suna Yahya. Annabi Yahya ya zo ya kurzu yana wa'azi fi bariyatil Yahudi, a cikin mai yake da suna jama'ar Yahudawa. Ya ƙa'ilin yana cewa tubu, ku tuba, li'annahu qad iqtaraba malakutu samawat, domin malakutu samawat ya kusa zuwa. Fa qawluhu qad iqtaraba malakutu samawat, faɗin sa malakutu samawat ya kusa, isharatun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuni ne zuwa ga bushara ce da nuni zuwa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama huwa bisharatun bi qurbi bi'thatihi, kama yadda yake kun bushara ce da kusancin turosa.
Idh huwa alladhi malaka, domin manzon Allah shine wanda ya mulki, wa haka mai hukunci, bi qanuni sama'i, da shari'a da hukunci na sama, ma'ana hukunci na Allah Maɗaukakin sarki. Domin Injila ba ta samu wannan damar ba, sun harrafa ta, Yahudawa sun lalata ta. Na biyu, qaddama lahum mathalan akhara qa'ilan, sai shi Yahya, annabi Yahya, ya ba su wani misali na daban, yashbahu malakutu samawat, sai yake ce musu shi malakutu samawat kinnan yana kama da habbata khardalin, me yake da suna, ƙwayar zarra, akhadhaha insanun, da mutum ya ɗauke ta, wa zara'aha, ya shibka ta, fi haqlihi, a gonarsa, wa hiya asgharu jami'il buthur, kuma wadda ta yi ƙaranci akan sauran shibkokin da suka huto. Walakin mata namat, amma a duk lokacin da ta haɓaka ta girma, fahiya akbarul buqul, za ta yi mafi girman da mai ke da suna albuqul. Albuqul shine dukkanin cimakar da ɗiyanta a ƙasa, yaɗo ne take a sama, wannan shi ake ce ma albuqul. Irin su dankali, irin su doya, irin su karot, irin su albasa, ga dukkanin su ɗiyan ƙasa suke, yaɗo suke a sama, su ake ce ma albuqul. Siffar su su ba su yin tsawo, an gane da kyau ko? To shi kuma me yake da suna alhabba, shi kuma ƙwaya abu ne wanda za a shibkawa a cikin ƙasa, zai hutu ya yi tsawo, ɗiyan shi a sama suke. To shine ya ce misalin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawar misalin mutum ne da yake gona ta albuqul, irin wanda ba sa girma su yi tsawo, ya zo daga baya sai ya shibka ƙwaya ta hatsi ko masara misali, za ka gani ƙwayan nan ta hatsi ta huto bayan wa'yancin su sun girma, amma zuwa ɗan lokaci kaɗan za ka ga idan ka diba a gonar ba abin da kake gani tsaye in ba wannan ƙwayar ba, ta kere su. To ya ce Muhammad kamar haka ne, daga baya zai zo amma zai kere sauran gaba ɗaya. Sai ke cewa fa hadhihi al-ibara fil injil, wannan ibarar, ma'ana wannan maganar a cikin Injila, hiya ainu ma zakarahu ta'ala fil Qur'an, ita ce asalin abin da Allah ya ambata a cikin Alqur'ani, idh qala, a lokacin da ya ce:
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Allah ya ce misalin su a cikin Injila, kuma misalin annabi da sahabbansa a cikin Injila, ka zar'in, kawar misalin shibka ne da aka yi, akhraja shata'ahu, da ta hutar da me yake da suna zangarniyar ta, fa'azarahu, sai aka samu su resussuka suka hutu, fastaghlaz, sai ta yi ƙarhi, fastawa ala suqihi, sai wannan shibkar ta daidaitu akan me yake da suna gimshikinta, yu'jibu zurra'a, tana birge manoma, li yaghiza bihim al-kuffar, dan saboda ya bakanta ma kahurai rai da su. Ma'ana daga baya suka zo amma suka yi ƙarhi. Amma ya ce almuradu min dhalika, abin da ake nihi a nan shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, Muhammad da sahabbansa. Lokaci ya kusa, za mu yi da wannan fakarar sai mu tsaida. Na uku mala ya ce daga cikin dalilai a cikin Injila, ya ce an taliqu, annabi Isa ya ce musu zan tahi, li'anni illam antaliq, domin idan ni ban zo ba, lam ya'tikum albarqlit, to barqlit ba zai zo muku ba. Fa amma in intalaqtu, albarqlit na nihin Muhammad, ya ce fa amma in intalaqtu, amma idan na tahi, ursilahu ilaikum, nan kuskure ne, ba arsaltuhu ba ne kenan, sai masu saurari su gyara. Ursilahu ilaikum, za a turo shi zuwa gare ku, domin Allah ne zai turo sa, ba annabi san zai turo sa ba. Fa idza jaa dhaka, idan wannan ya zo, barqlit kin Muhammad, yuwabbihu al'alama ala khati'atihi, zai gargaɗi al'umma akan laihin da suke ma Allah. Alaysat hadhihi al-jumla, shin wannan jumlar, min al-injil, daga Injila, sarihatan fi tabshir, Shin ba a ƙarara take bayani ba da bushara bi Muhammadin, game da zakuwar Muhammad? Man huwa Balqlit in lam yakun Muhammadan? Waye Barqlit in ba Muhammad ba? Wa man huwa alladhi wabbakha al'alama ala khati'atihi siwahu? Bayan Annabi Isa, wane ne yazo yana gargaɗin al'umma akan kuskuren da suke in ba shi ba? Idh huwa alladhi bu'itha wal alamu yasbahu fi buhuril fasad, domin shine wanda aka turo a lokacin da al'umma duniya take a cikin teku na fasadi da sharri. Wal wathaniyatu daribatun atnabaha, bautar gumaka tana gudana hatta fi ahli kitabi, hatta a cikin ma'abuta littahi. Wa man huwa alladhi jaa ba'da rafi Isa? Wane ne yazo bayan an ɗauke Annabi Isa? Yad'u ila Allah rabbis samawat wal ard, yana kira zuwa ga bautar Allah ubangijin sammai da ƙasa, ghairu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in ba Muhammad ba. Nan za mu dakata a ranar lokaci yayi. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.